Ka je Daula, duk ga gidaje can na kwana da otal-otal da gidajen madugu a wajen. Su me isa ba a rushe su ba? Aka taho gunda talakawa suke zaune, majoratin ma waɗanda suke wannan bagire 75% 'yan Kwankwasiya ne, amma aka zo aka tunkuɗe don a cutar da su, a azabtar da su. Babu romo a gwamnati, babu romo a kasuwanci. Kuma madugun ya ce a tafi kasuwa. Ya karya su a siyasance, ya karya su a gwamnati, kuma ya zo ya karya kasuwancin jihar Kano. Ai mai sajen alheri yana dira, mai farar kasimba yana dira jihar Kano. Aman Kwankwasiya ya ƙare da izinin Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abubuwa da dama suna tafe da ni dangane da wannan hargitsin da yake ta kaiwa yake kawo a jihar Kano na kunji-kunji na irin harkokin siyasa.
Ya kuke kallon wannan shari'a da za a yi?
To shari'a yi ta gama kanta. Tun daga Tribunal Miller Road a yan gama shari'a. Bugun farko an tabbatarwa da jam'iyyar APC nasara. An tafi appeal, an tabbatar mata da nasara. Supreme Court ma muna ƙaddara samun nasara a Supreme Court dangane da irin yadda shari'ar take tafe tiryan-tiryan tun daga ƙasa har sama.
Amma suna ganin kamar a can ɗin za ta iya sauya zani.
Maganar sauya zani, ka lura da yanayin yadda takun gwamnatin nasu yake man. Wancan ya kaɗa ya yi waje, wancan ya kaɗa ya yi waje, na cikin gidan kowa ya yi mulumbuƙi. Ba wani amo da za ka ji ɗaya daga cikinsu yana gudanarwa, daga manyansu har yaransu, saboda gwamnati ta zo ƙarshe jabbal ƙala.
Da yawa suna kallon wannan cika baki da kuke yi kai kuna yi ne duba da wata dama da kuka samu, amma al'ummar jihar Kano su suke yi a yanzu.
Ai maganar al'ummar jihar Kano ta ƙare. Ai tun da aka yi ruguzo a masallacin Idi, suka bi sassan kasuwanci na jihar Kano suka tuttunkuɗe. Tun daga nan aka samo wani malami na gidan jajaye, za ka gan shi, jaddara ce ma a kansa. Ya ba da sirrin alamtar kaifa ƙafa tara tara duk zaman sallah daga azahar, la'asar, magariba, isha. Wannan alamtar kaifan duk 'yan kasuwa kowa ya ɗauke ta da al'ummar jihar Kano. Tun daga nan gwamnatin ta yi raga-raga aka samu kanta.
Shi wancan wuri ai suna zargin ku ne kuka yanka shi ba bisa ƙa'ida ba, yanzu kuma dama sun ɗau alƙawari duk inda aka yi ba daidai ba za su yi abin da ya dace, kuma da suka hau ɗin kuma suke ganin sun yi abin da ya dace.
To inda ba daidai ba, ai inda ba daidai ba, ka je Daula, duk ga gidaje can na kwana da otal-otal da gidajen madugu a wajen. Su me isa ba a rushe su ba? Aka taho gunda talakawa suke zaune, majoratin ma waɗanda suke wannan bagire 75% 'yan Kwankwasiya ne, amma aka zo aka tunkuɗe don a cutar da su, a azabtar da su. Babu romo a gwamnati, babu romo a kasuwanci. Kuma madugun ya ce a tafi kasuwa. Ya karya su a siyasance, ya karya su a gwamnati, kuma ya zo ya karya kasuwancin jihar Kano.
Wai can suna barin kamar masallacin Idi guri ne na ibada, ba guri ne da ya kamata a ce ya zama kasuwa ba, shi yasa suka saisaita wajen.
Je ka harami ka gani, bayan shaguna har otal da ake saukar baƙi akwai a jikin harami. Laifi ne in an yi shaguna a jikin masallacin Idi? A jikin gidan madugu ga masallaci ga shaguna nan ya yi su domin a dinga siyar da gujiya da gyaɗa. Ka san gun cincin ma ba zai siyi ba, ballantana lemon kwalaba, sai dai gujiya da gyaɗa.
To amma me yasa wannan ɓangare kaɗai kuke kallo, ba ku kalli musamman 'ya'yan talakawa da aka yi ƙasashen waje neman ilimi ba?
Ai wannan shiri ne da mai Skyline da shi madugun haɗin gwiwa ne. Shi yana nan Najeriya, shi yana can a waje. In an ɗebi ɗaliban kuɗaɗen, kowa ya san akawun ɗin wa suke sirnanewa. Kowa ya sani. Don wannan dodorudo ne, dama ta bayar hagu ta karɓa, shi kenan magana ta ƙare.
Amma su suna ganin abu ne wanda zai kawo al'ummar jihar Kano ci gaba, duba da a da sun fara da kuka zo kuma kuka tsayar, yanzu kuma suke ganin za su ɗora domin 'ya'yan talakawa su sami ilimi.
Ɗorawar ai na game maka zancenta. In dama ta bayar hagu ta karɓa, ka san cewar maganar ƙarya ce. Kowa ya san kuɗin nan akawun ɗin wa yake shiga, kowa ya sani. Kuma yadda Abdullahi Umar Ganduje ya gudanar da gwamnati a jihar Kano, ya musuluntar da Yahudawa, ya musuluntar da mutane arna da yawa, A garuruwan nan aka yi ginin makaranta da masallatai a gunsu, irin yadda aka yi a gwamnatin baya ta Dr. Malam Ibrahim Shekarau, haka ya kamata ya zo ya gudanar a jihar Kano, ba dinga ɗibar dukiyar jihar Kano ana kai su ƙasashen waje ba gun Yahuda.
Wasu na hango ƙalubalen da za ku fuskanta idan ma har gwamnatin ta zo hannunku, duba da wai al'ummar jihar Kano su suke yi saboda sun abin da kuma ya kawo jihar ci gaba.
Ta Musa Iliyasu Kwankwaso, ai mai sajen alheri yana dira, mai farar ƙasin ba yana dira jihar Kano, aman Kwankwasiya ya ƙare da izinin Allah. Domin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba wanda yake cikakken ɗan siyasa a jihar Kano, na baka wannan assignment ɗin, ka je ka binkita. Ya yi da Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ya yi da Tsula, duk sun gama lafiya. Ya yi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun gama lafiya. Aiko ilimin sanin gwamnati ko ya same shi. Ka yi digiri 3 a wajen waɗannan mutanen, ba munafunci, ba gaba, ba rabuwar baran-baran. Ni ban taɓa ganin wanda ya gwamnati da mutum uku a jihar Kano wanda ya zauna lafiya ba fiye da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Ana cewa kuna mantawa da mafi rinjayen 'yan majalisu su suke da su.
To, 'yan majalisu wannan ai kama karya ne. Gwamna shine mai tasiri a jiharsa. Ɗan majalisa ba shi da zartarwa sai dai ya yi doka. Gwamna in ya zo ya ɓaɓɓako ayyukan alhairin da za su shafe irin ayyukan da Tsula ya aiwatar da wannan gwamnan yake aiwatarwa kan toman nan, za ka sha mamaki. Domin ya san sirrin gwamnati ciki da bai, ya yi difiti gwamna, ya yi kwamishina, ya zo yanzu shine zaɓaɓɓen gwamna mai jiran gado, nan da kwana 20 masu zuwa ya ɗare kan kujerar nan. Za ka ga jihar Kano za ta koma da malamai da attajirai na jihar Kano da yara da matasa da 'yan bal da al'ummar da suke kaiwa suke kawowa, masu zuwa su yi kaya su fita. Za ka ga yadda jihar Kano za ta kasance.
To ai suna ganin wai ramo gayya za ku tsaya a yi har a gama mulkin.
Wallahi azim la ilaha illa wa, ina yi wa mutanen jihar Kano albishir. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yau bai fi sati 3 ba ni da shi da al'ummar da muka je gabansa, ƙungiyar asalin dakaru masu bibiyar kotun Gawuna Garo, ya tabbatar mana wannan zuwan da zai yi babu ƙullaci, babu haushin wani, babu tunanin dan an cutar da wane nawa ne bari in rama akan wani. Kuma a ranar Juma'a da aka bayyana shi ya winning a appeal, haka a Supreme Court, haka ya bayyana a gaban bainar jama'a cewar babu kullaci, babu ramuwa, babu kuma tasirin cutar da wani ɗan jihar Kano akan abin da aka yi. Zai yi gwamnati ta kowa da kowa.
Wani sako kake da shi a ƙarshe?
Ina mai sanar da al'ummar jihar Kano da su shirya a kuma yi ɗinke-ɗinke fararen kaya da korayen huluna ko bulu, kar a yi nau'in ja, domin ja ba alheri ba ne a jihar Kano. Kowa i shirya a samu nutsuwa ranar da kotu ta bayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a fito ana salati la ilaha illallah, la ilaha illallah.